Haba Bilkisu, dan Allah dan Annabi, so nawa zan gaya miki? Ki riƙa cire ni daga cikin irin waɗannan mutanen. Ni halina daban yake da nasu. Understand, please.
Malam, ka tashi ka fita min daga ɗaki.
To, ni da gidana kuma?
Dama ai na san duk wanda ya sai rariya sai ya san za ta zubda.
Wow. Gaba ɗaya kicin ɗin nan ya ɗume da ƙamshi. Amaryata, me yake girkawa ne haka? Wannan kuma me ake dafawa haka? Ban taɓa ganin irinsa ba.
Ban sani ba, za ka fita ko kuma na barka ka dafa abincin ne?
A'a, girki na mata ne, ba aikin maza ba ne ba.
Na sani ai, ina nufin ka fita, za ka fita ne yanzu ko kuma ni na fita na bar maka kicin ɗin.
To, ki haƙuri. Ni zan fita, ina falo. In kin gama girkin, kya same ni.
Wai me kike ta kira na Sani Sani? Ke kika raɗa min sunan nan ne?
Sani. Haba Sani, ina za ka je? Ka tsaya mana ka ci abinci.
To riƙe ne zaki yi? Ina ruwanki dan na ce zan fita? Kin gani fa komai da ya danganci ki wallahi bana so. Bana son shi kwata kwata wallahi.
Yau kwana 3 kenan. Sani, ba ka tsayawa ka ci abinci a gidan nan. Yanzu yau ma kana nufin cewa fita za ka yi ka je ka ci abinci a waje kenan? Kana da mata?
To uwa ta ce ki da dole aka ce sai na ba abin da ki. Tambaye ki nake, uwa ta ce ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke da Allah dakata, ba wanda ya mutu a gidan nan, ki daina mana sallar lami. Laila Majnun ne ni da ke ko hiran ja ne? Ki dinga kiran sunana ni Sani Sani ɗayi man na kar ki ƙara min irin wannan. Kuma hiran ja ne.
Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Yau auren mai kuɗi ya zame min masifa.
Kwaɗayin ku ne na 'ya'yan matsiyata. Ci gaba da auren mai kuɗi. Wallahi.
Sani. Sani.
Ya Allah, Allah ka tsare ni da karewarka, kare ni daga kaidin wannan bawanka. Allah ka ga zuci.
Hello, salamu alaikum.
Ina fata dai ban katse maka aikinka ba.
Ai ba ni da wani aiki sai naki.
Kawai ka dawo gida yanzu.
Subhanallahi. Lafiya, me ya faru?
Babu abin da ya faru. Kawai dai ina so na baka mamaki. Saboda na yi maka tanadi wanda baka taɓa ganin irin shi ba a gurin kowace irin 'ya mace.
Ah haba, dan Allah da gaske? Ha to wallahi ga ni nan dawowa yanzu yanzu.
Ok, to shikenan, sai ka zo.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Me kuma ya faru na ga kana?
Ke ce kuwa? Yau gaba ɗaya na ganki gaba ɗaya cikin fara'a.
Me ka gani?
Ai irin abun da na gani ma ba zan iya misalta miki shi ba. Kin yi kyau. Kin ƙara kyau fiye da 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 da.
To na ji, yanzu dai mu je ka huta ka sha drinks mu shiga.
Duk ni kaɗai?
Eh?
Ai ko yau za ki sha kalaman soyayya. Zan ririta ki, zan miki waƙa kala-kala.
To mu je dai.
Har da kuci-kuci hota ya zan miki. Kuci-kuci hota he.
Yawwa. Ali. Ali. Haba. Ashe nan ka gudu? Tun ɗazu aka kira sallah muka fito sallah na duba ofis ɗinka baka nan baka masallaci, ashe nan ka gudu ka zo kwanta.
Shi ma mafarki nake.
Sai ka tashi ka je kai sallah.
Ina ma a ce mafarkin ne ya zamo gaskiya. Ai da ba haka ba.
Irin mafarki ne ake ci fatan ya zama gaske.
Ba kai da shi ɗan zai riƙa zuwa mun a wannan siffan ma da ba haka ba.
Kai dan Allah yana ka taɓa ganin mafarki ya zama gaskiya? Sharrin shaiɗan ne kawai, ya saƙa ma wancan ya saƙa ma wannan. Allah ka fita da wannan magana ka ajiye shi.
Ba za ka gane ba, Jabir. Wallahi sabgar yarinyar nan Bilkisu ne yana bani wuta. Ba ka fahimci yadda nake cikin damuwa ba da tashin hankali. Amma kai na san ba za ka yarda da hakan ba, saboda kai saɓanin hakan ka gani.
Haka dai ka ce. Ko da yake fa kana da gaskiya. Ya kamata dai a bi a sannu a hankali kuma a dage da addu'a. Dan addu'a babu abin da ba ta to.
Da.
Ka tashi ka je kai sallah. Tun ɗazu an yi sallah ana nan ana nan sai kana kwance. Sai matsala ta same ku kuma kawai ku zo ku dinga surutu.
Wallahi tun da muka yi waya da kai bacci ya ɗauke.
Zan je wajen wannan mutumin shi ba ya bani fayil fayil ɗin nan.
Ka duba wancan saƙon ka ga an biya?
Na duba ya biya shi wancan ya biya miliyan 2, kai kuma da yake eh kai gwaska naira miliyan 3. Daga naira 100,000 ba abin da zan ƙara zuwa 200.
A'a, Jabir, to in ban da abin ka ba a taimaki marasa shi ba za a taimaka.
Kana da ƙoƙarin wannan, Allah ya baka kai ma mai yi ma.
To.
Bara in je ofis ɗin nasa.
Ali? Ina yini? To na je unguwa ne shine na biyo zan je Garama.
Bilkisu manya. Dama Rahama ina neman ki, ina son ganin ki.
To.
Kin san tunda aka yi auren nan tsakanina ni da Bilkisu babu kwanciyar hankali daidai da ƙwayar zarra a cikin gidan nan. Ko da yaushe furucinta bai wuce ka sake ni, ka sake ni, ka sake ni ba.
Saki?
Eh mana. Kin ga ba wai na ce ki same ta ki yi mata faɗa ba. A matsayinki na ƙawarta ki same ta ki yi mata nasiha. Wataƙila idan Allah ya ci damu sai ta gane.
To shikenan. Bari in je in same ta.
To, Allah ya sa mu dace.
Hawa. Yawwa.
To, Wallahi zan je gidan maƙota.
Ina za ki je?
Mu shiga mana ciki.
A'a, sauri nake. Saboda anguwa na je, ina so zan wuce. Na gamu da mijinki. Amma na gaida shi bai ansa ba. Bilkisu, kadda nasihar da na miki baki ɗauka ba. Kina na akan bakanki.
Kin ga malama, dakata don Allah. Idan ma ƙara ta ya kai miki, to akan abin da nake sai dai na ɗora, ba zan fasa ba, saboda
Ke kin kanki kin sani ƙarya a cikin aure ba ta da amfani. Ni kuma duk wanda ya min ƙarya, ni duk wanda ya min ƙarya to na fara rashin mutunci kenan da shi, ba zan iya haƙuri ba. Ka zo kai min ƙarya.
Kin ga Balkisu, zaman aure fa ibada ne. Ya kamata a ce ki ringa bin mijinki, Balkisu. Dan Allah dan Annabi ki ringa mishi biyayya. Ba na son fa irin wani abubuwan da yake, Balkisu, dan Allah. Haba Balkisu. Haba.
Kin gama? Na ce kin gama?
Na gama.
Zan je anguwa. Za ki iya bari na tafi ko kuma cikin za mu shiga?
Ni ba zan shiga ba. Ni ma wucewa zan yi. Amma dai na gaya miki, ki bi mijinki. Ki bi mijinki.
Kin ga. Mi waya dan Allah.
Bilkisu, yau ke ce da ziyara haka?
I wallahi yaya, ni ce. Ina wuni?
Lafiya kalau. Ya na ganki ke kadai? Ai ku biya kamata na ganku.
Yaya, dama so nake mu ɗan wata magana da kai, kuma gashi na ga ka fito.
To gashi kuma yanzu sauri nake yi. Dan mai gidanmu yanzu ya kira ni. Bilkisu, na jikin yi shiru.
Yaya, dama akan maganar mijina ne, ya ɓoye min gaskiyar ko shi wane ne, sai yanzu na gane.
Ina jinki.
Aliyu ba ƙaramin mutum ba ne ba, mai kuɗi ne sosai, ni kuma gaskiya a halin yanzu ba zan iya ci gaba da zama da shi.
Ya fara canza miki ne?
A'a.
Ko ya fara banzatar da lamarinki?
A'a. Ba abin da yake min.
To Bilkisu, ki dan bashi lokaci. Kuma abin da yake tunani akan masu kuɗi ba duka suka tare suka zama ɗaya ba. Amma ki dan bashi lokaci mu gani.
Shikenan yaya, bari na koma gida, ka je karka makara.
To ba komai Bilkisu.
To, masha Allah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ni daman tun asali ba wai son ka ne ba na yi ba. Sai dai kawai ina gudun mutum ya yi min ƙarya kuma ya ƙi faɗi saɓanin abin da ke cikin zuciyarsa.
A'a Bilkisu, in Allah ya yarda ba na ɗaya daga cikinsu.
Ni ma ba wai ina cewa kana ɗaya daga cikinsu ba ne. Sai dai kawai idan kana tunanin yin hakan, ko da wasa kar ka fara. Domin irin son da nake maka a yanzu, ba na son abin da zai raba mu.
Muna nan tare, ba za mu taɓa rabuwa ba har abada ni da ke.
Amin. Dan kai ne zaɓi na, gwanda ka san abin da nake so da kuma wanda ba na so.
Allah ya bar mu tare, amaryata.
Kana so ka san daga ina nake kuma daga wajen wa nake ko?
A'a, ko ɗaya. Na yarda da ke. Kawai dai ina so mai magana da ke ne, shi yasa nake ta dudduba ki.
Kana da hakkin ka san inda na je kuma wajen wa nake. Domin yana da muhimmanci ka sani ɗin. Domin ni ba maƙaryaciya ba ce kamar kai. Wajen yayana Hamisu na je. Sai sa ban sanar da kai ba, saboda na san za ka sake ni in ka dawo ka ga ban na fita ban sanar da kai ba. Kuma ina so ka rubuta min takardar saki na kafin na fito. Idan na fito zan ɗauka.
Wallahi ba zan sake ki ba. Wallahi ba zan sake ki ba. Ha Allah, Allah, kaga halin da nake ciki. Na auri yarinyar nan ne ba dan na musguna mata ba ya Allah. Allah ka nema mun mafita da gaggawa ya Allah.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Sai dai ban gane fuskar ba.
Yayan Bilkisu ne, matar Ali ba?
To, yayan Bilkisu ne?
Zahiri.
Kai, sannu sannu.
Wallahi.
Sannu dai. To da fatan dai lafiya ko?
A lafiya kalau. Kawai dai na yi mamakin ganin ku a wannan gidan, dan da ba dan Bilkisu ta tabbatar min da haka ba, da zan ce ba gidan su iyayen Aliyu ba ne.
Wani abun ne, me kake so ka faɗa?
Hajiya, ba za ki fahimce ni ba. Gaskiya kaina ya mun nauyi, na rasa a wani irin mataki zan aje Aliyu.
Wannan ya nuna da matsala kenan. To ko Aliyu ya nuna mata wani halinsa ne?
Hajiya, daman kin san halinsa?
Aha. Ai ko ni na fi kowa sanin halinsa. In haifi abun a ciki na kuma a ce ban san halinsa ba? Na san halinsa sarai.
To wani hali kenan?
Halinsa na muskilanci. Aliyu yana da muskilanci. Zai iya tashi ya kiwa kowa magana. Ya zauna shi shi kaɗai ba in ba in.
A gaskiya Hajiya, babu wani abu da hali da ya taɓa nuna na muskilanci. Kawai dai suna zaune lafiya. Na yi tunanin yana da wani hali ne wanda mu ba mu sani ba.
Amin wa alaikum salam, anti, na kwana. Anti, haka dai kika ji, amma ni babu wata matsala da take faruwa da ni. Baya kusa. Ai baya gidan ne, ya fita tun safe. Ok, to a gaishe da su Hajiya.
Assalamu alaikum. Hajiya, sai dai ki haƙuri, na ɓoye miki gaskiyan al'amarin.
Abin da ke faruwa tsakanin Aliyu da Bilkisu.
To, wani abun ne?
Bilkisu ce ta kawo min ƙarar Aliyu cewa ya sake ta.
Me ya faru?
A yayin neman aurensa ya ɓoye waɗansu halayensa na cewa shi talaka ne, alhalin kuma ba haka ba ne. Sai daga bisani ta gano shi alhalin mai arziki ne da kuma rufin asiri. Wannan dalilin ne yasa ta nemi a raba aurenta da shi saboda tana tsoron auren mai kuɗi.
Amma ina ganin wannan magana bata kai magana da za a yi tunanin saki ko wani abu ba. Wannan abu ne ƙarami wanda za a iya maganinsa. Eh, wannan ba wata babban magana ba ce. Ta haka zancen a ce za a rabu ko wani abu ma bai taso ba. Amma insha Allahu za a sasanta tsakaninsu. To, ni mun fara magana da kai kuma baka ce mun komai ba.
Eh, wai ba mantawa ne ba, na aiki na yi min magana kuma ni ban fahimci magana ba kuma baki kammala ba. Me wai me yake faruwa ne?
To, maganar yaran nan ce dai.
Ba dai matsala ce tsakanin ita wannan yarinyar da Aliyu ba ko?
To, matsala za a ce ba matsala ba, wai shi yana so ya gwada ta ne ya ga ko tana son shi ko ba ta son shi, kaji aikin ƙuruciya. Ita kuma ta ce ya ɓoye mata gaskiya, shi kenan fa abin da ya kawo rigima.
To ana ba matsala ba ce, yanzu abin da za a yi, saboda ni dai ba ni da lokacin da zan ajiye su a gabana domin sasanta su, ke kuma za ki iya zuwa ki same su ga shiga ta domin ki sasanta su, saboda ki ji menene matsalar. Wannan shine abin da ya kamata.
Zan san abin da zan yi.
Yawa. To ni zan fita.
To, ga lafiya. Na samu lokaci in ji.
Haba Bilkisu, yaushe za ki daina jifa na da munanan kalamai ne? Ki fa gane cewa ni fa mijinki ne.
In dai kana so na daina faɗin gaskiya, to ka sake ni na bar gidan nan. Ba don ba na son ka ba, sai dai gudun don kar abin da ya faru da yayata ya faru da ni. Sannan ku masu kuɗi azzalumai ne akan 'ya'yan talakawa. Kuna auren su saboda kuna taƙama da kuɗi, ku ci mutuncinsu kuma ku aibata su tare da iyayensu.
Ba komai. Zan turo direba ya kawo miki magani. Amma don Allah ki tabbata kin sha.
To shin wai me yasa ba kwa son kanwar ku ta aure mai kuɗi?
Saboda mummunan taban da mai kuɗi ya yi mana, shi yasa ba ma ƙaunar mu ba duk wani mai hali irin mu.
Wani irin tabo ne kuma wannan?
Hakika ba mu ji daɗi ba saboda tsananin azaba da izaya da yake gana mata, yasa gaba ɗaya dukkanin illahirinmu muka ji ba ma son mu ƙara kusantar mai kuɗi da wata kalma aure ko wani alaƙa ƙwaƙƙwara tsakaninmu gaskiya. Bilkisu, daga ganinki akwai abin da yake damunki.
Gaskiya, yaya, ya Hajara tana cikin Mawuyacin hali wanda take neman taimakonmu da gaggawa in dai muna son ta.
Yi magana mana Bilkisu, na kasa fahimtar ki.
Yaya, Hajara tana zaman haƙuri a gidan Alhaji Sani. Dan ni ce shaida, idanuwana sun gane min, kunnuwana sun jiye min. Babu abin da ya zama wa Hajara abinci a gidan Alhaji Sani sai duka da cin mutunci kala-kala.
Lallai Bilkisu, dole ki kasance a cikin irin wannan hali na damuwa. Amma babu komai, ba na son kowa ya san irin halin nan da Hajara take ciki. Na san abin da zan yi.
Zan zama mai juriya da haƙuri.
Kai, kai, kai. Banda masifa da kaddara, wai me zai ma sa ni in aure ki ne? Da Allah malam, da wa take magana ne? Mijinta ne yake magana. Kaga wallahi banda dare yayi, wallahi da a gidanku za ta kwana. Haba, wannan wani irin abu ne? Ta zo ta hana ni bacci haka kawai tana surutu. Kana da iko a kanta ne ko ni ne da iko a kanta? Ke, bari in gaya miki wani abu ɗaya. Ƙarshen tika tika tik na si sa wuƙa na yanke abin da ke tsakanina da ke. Eh, baki fahimci me nake nufi ba ne? Ba a je makaranta ba an yi asarar kuɗin tara kenan. To na saki ki.
Wallahi ba inda zan je.
Ye?
Wallahi tallahi ba inda zan je.
An taɓa ganin matar da ba ta da zuciya irin ki ba, a ce an sake ta ta ce ba za ta tafi ba. To wallahi sai kin bar gidan nan.
Allah ba inda.
Wallahi sai kin bar gidan nan. Ko mutuwa za ki yi sai kin bar gidan nan. Wallahi ko a cikin buhu sai na saki na mai da ke gidanku. Munafuka kawai. Ke?
A'a. Sani, me yasa kake dukan matarka?
To uwata ce ita da bazan, ai uwata ce kawai bazan daka ba. Ina ruwanka?
Amma na ga bai dace ka dake ta a gaban idona ba.
Kai kake da iko a kanta ko ni nake da iko a kanta? Kaga ka fita ka bar min gida tun kan maka ihun Barau.
Ni na zo ne kawai don in ga yanayin zamantakewa. Ashe haka kuke yi?
To ka gani yanzu? To ka fita.
Kaga, ka tafi gida kawai, ka kai magana.
Ba komai Hajara. Ni na wuce.
Don Allah kai haƙuri mijina. Ka sani ina son ka.
Kin ga duk asirin da kuka min da ke da mahaifiyarki da mahaifinki ba abin da ban sani ba an gaya mun, kuma na karya asirin. Ta Allah ba taku ba, ba yadda kuka iya da ni.
Wallahi tallahi Sani ba wanda ya ma asiri. Kai haƙuri.
Ke dan Allah dakata, duk gangamin da kuka yi in mutu ku ci dukiyata wallahi ba ku isa ba. Wannan kan wannan ki ma ko kaninki ne ban sani ba, ya kin kira shi ne abin da kika sata ki bashi ya kai wa uwa da uba ko, to wallahi baki isa ba. Kuma da ka yau ni kar ki ƙara ce min ya haƙuri ko kuma wai kina so na, saboda ni abin nan ya ishe ni.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kika ƙara faɗa?
Dan Allah ka yi
Ta kuma faɗa. Ta sake faɗa. Ina zuwa.
Wannan irin masifa ne.
Hajara, ki dan yi haƙuri. Wallahi na yi nadama da na shiga nan, zo ki ga wani abu. Dan zo ki gani. Au, ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin izaya ce haka da azabtarwa? Ikon Allah.
Allah ji kanta. Allah rahama mata. Allah sada ta da mala'ikun rahama.
Gaskiya ne. To shi Aliyu ina ganin shi ya yi mata haka ne saboda ya gwada ya gani shin tana son shi tsakani da Allah ko kuwa. Wannan shi ne dalilin da ya sa yi mata haka.
Allah ji kanta. Allah rahama mata. Allah sada ta da mala'ikun rahama.
To abu dai an yi shi cikin rashin sani, amma insha Allah wannan abun ya zo ƙarshe.
Allah shi albarka. Allah sa albarka, Allah sa abun ya zama alkhairi a tare da su gaba ɗaya da mu.
Wallahi kana da abun dariya.
Da na yi mai kuma?
Kawai to kai kuma daga ganin sa kawai shikenan sai ka ce zaka gudu, ka tsaya mana.
To ke banda abinki in tsaya na san me zai aiwatar mu? Ko kina so illatar miki da miji? Ah. Sajika a baya.
Fata na Allah ya kiyaye hanya. Amma kaga ka fita da wuri. Kar ka je ka zauna. Don ka gani kaɗai ce a gidan.
Ashe dama kina ji da ni haka ban sani ba.
Ashe za ki damu idan na yi nisa.
Kar fa ka manta kai fa mijina ne. Kuma ka san ni kaɗai ce a gidan nan, dole ka san zan yi kewarka. Ni dai fata na in ka ji ka dawo da wuri.
Insha Allah yadda na fita da wuri haka zan dawo da wuri.
Gangar yabo a yau na ɗauka, kiɗa nake ta faman doka.
Zuciyar yabo na baka.
A zuciya ki neme na saƙa, na gane ki kwa baki da tamka.
Gonar ka zanje shuka.
Domin biɗar miya harka, alwashi na ɗauka.
Ƙauna ta zamto doka.
Na zam adon samari, tauraruwa ta ta zamta haska. Da wuri na samu kaina.
Mulki da girma Allahu shi ne yake raba.
Na samu
Aso a san sarauta ayyo bajinta da kyautata. Kiran ku ya ku taso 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 ku nuna ƙauna. Marmara na ɗauka soyayya abun nufina.
Ƙaunar ki zan nuna.
Magiya nake amsa min farin idona. Ba ni so na ganka a rana.
Tagomin keke damuna.
Zo ka kama hannu na ka riƙe ka ji ɗan uwana. Baituka da zana da roƙon amana. A rashin ka zan hawaye. Mulki gami da girma Allahu shi ne yake raba. Aso a san sarauta ayyo bajinta da kyautata. Kiran ku ya ku taso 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 ku nuna ƙauna. A rashin ka zan hawaye.
In wake mun in zo in zauna.
Daure ka kai gida bai kona.
Na samu kaina.
Mulki gami da girma Allahu shi ne yake raba. Aso a san sarauta ayyo bajinta da kyautata. Kiran ku ya ku taso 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 ku nuna ƙauna.
Wai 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 wayya wayya Allah gumi na ƙauna yana da.